Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 55. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku Ammar da rikicewa ga baki ɗaya yi. Wani irin yunƙurin magana yake yi, hannuwansa da bakinsa na rawa. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Said ne ya shigo ɗakin ya karɓo ya sai yana barin asibitin da Janna ya mai da ita gida. Saboda ita ma neman rikicewa jikinta yake yi saboda tashin hankalin ganin yanayin Ammar. Da gudu likitoci suka yi cikin ɗakin tare da su Mimi da su Mahir da suka je ɗakin Dad dubo sa. Suna shigowa Ammar ya damƙe Mahir da ƙarfin gaske yana kallon sa yana kallon Abraham, muryarsa na sarƙewa ya ce, Aziz Lamba da Dono ɗinmu. Zuciyar da yake bugawa a zuciyar Janna, Aziz Lamba. Aziz Lamba ya ganin yana neman fallasa komai a gaban mutane da sauran likitoci ba tare da ya san me yake faɗa ba. Hakan ya saka hankalinsu ga baki ɗaya tashi cikin mugun faɗuwar gaba da rikicewar yanayi. Dr. Abraham ya masa allura da ta saka sa zubewa a gurin, yana tunanin ƙwaƙwalwar Ammar tabbas ta taɓo. Anniji ta zufa ta rufe ta, hankalinta na neman tashi da abin da yake shirin faruwa. Idan ba a nemi maganin ciwon Ammar da gaggawa ba, zai iya tona asirin su shiga wata masifar da babu fita. A ɓangaren Aziz Limba kuwa, Aziz Limba ƙarfe 7 na dare motarsa ta isa Zadins tare da Sayid, wanda suka shirya tsaf don gama komai su tattara su koma inda suka fito. Babu kowa kafa a mansion ɗin nasu sai masu aiki da security, sai Dadi Mahmud da ya fito jin motar su. Saboda matarsa Momi ta yi asibiti da daddaren nan dubo Ammar da kai wasu Mimi abinci masu tarin yawa kala-kala. Kasancewar shi ma Dadi Mahmud yana da raunin zuciya ya saka abu kaɗan yake saka sa samun attack ko bugawar zuciya. Shi yasa ko farkon samun matsalar financial crisis ɗinsu ya kamu da paralysis, da ƙyar ya dawo daidai. Don haka ɗin ne ma jiya yake ta fama da ciwon ƙirji. A yayin da ya fito yana kallon su ya saka Aziz yi masa kallo ɗaya ya hango zuciyarsa gab take da bugawa. Don haka fasa zama ya kalli Sayyid, wanda ya yi amfani da sabuwar waya ya tura saƙo zuwa wayar Anni. Kallon Dadi Mahmud ɗin Aziz ya kankance idanuwansa kafin ya buɗe baki ya ce masa, "Ka daina ɗaga hankalinka akan Ammar Zat saboda ya riga da ya rasu." Wani mummunan bugawa zuciyar Dadi ta ya ɗago da sauri yana kallon Aziz ɗin, hannuwansa na rawa da ƙafafuwansa. Ya buɗe baki zai yi magana, Aziz ɗin ya katse sa da cewa, "Tun da wuri zaka buga zuciyarka bayan baka gama jin abin da zan faɗa maka ba?" Girgiza kai Dadi Mahmud ya yana dafe ƙirjinsa, muryarsa na rawa ya ce masa, "Ammar ya rasu?" "A'a, ba shi kaɗai ya rasu ba, har da ɗan uwanka, shi ma lokacinsa ya yi na." Faɗuwa Dadi Mahmud ya yana dafe ƙirjinsa da ƙarfi, zuciyarsa na ƙoƙarin bugawa. Ganinsa na ɗaukewa. Yana son ya yi magana amma ya kasa, azabtacciyar azaba yake ji a ƙirjinsa. Durƙusawa gabansa Aziz ya shi ma hannunsa na ɗan rawa, idanuwansa na sauyawa izuwa jajir, ya ce masa, "Ƙirjinka baya iya ɗauka ko? Fiye da hakan na samu kaina a lokacin da na samu labarin mutuwar ‘yar uwata, rabin jikina, rayuwata, uwar Falak Aziz. Wadda a yau zuciyarta take bugawa a ƙirjin ‘yarku da kuka so ta rayu kuka kashe tawa rayuwar." Cikin tsananin azabar da tafi ƙarfin ƙirjinsa Dadi Mahmud ya ɗago idanuwansa da suka yi jajir ɗin azaba ya kalli Aziz. Cikin tsananin mamaki da shock, idanuwansa na fitowa sosai saboda azaba. Yana kallon Aziz ɗin, wanda sai a lokacin yake ganin kamanninsa da yarinya mai cikin da suka samar wa Janna. Saboda akwai hotonta a cikin fayil ɗin Janna har a yau. Magana yake son yi amma ina, maganganun Aziz ragargazar zuciyarsa suke yi, zuciyarsa na ƙara samun bugawa. Shi kanshi Aziz ɗin cikin wani irin matsanancin hali yake magana. Yana faɗa masa yadda ya shiga cikinsu da yadda zai ƙarar da su ɗaya bayan ɗaya. Ya tabbatar da ko sunansu aka faɗa sai Allah an ce su an tsine wa zuri'arsu. Ƙofa Said ya kalla saboda jin shigowar mota gidan. Ya tabbatar da Anni ce wadda ta iso gidan a gigice. Ko gani ba ta iya yi sosai ta iso gidan saboda saƙon da ya shigo wayarta na cewa Aziz Limba na hanyar isa Zadis, Dadi Mahmud ya neme sa zai ba sa takardun ciwon Jan da ya buƙata. Kuma ta fi kowa sanin sun goge sunan Ammar a cikin likitocin ciki, daga nata sai na sauran likitocin. A yanda ta san family ɗin tsaf za su iya cire sunan Ammar a bar nasu. Haka ma akan neman lafiyar Janna za su iya fidda fayil ɗinta a bawa Aziz Limba. Wanda hakan na faruwa sun gama rayuwa a doron ƙasa saboda ba zai rufa musu asiri ba. Haka ma matakin da Ammar yake kai a yanzu na rashin lafiya, har da kusan wadda ta shafi ƙwaƙwalwa take. A family ɗin za a rufe su a matsayin bai da lafiyar ƙwaƙwalwa ya sha, ita kuwa fa. Ina ba za ta yadda ba wallahi ko kaɗan. Kwata-kwata fita a hayyacinta ta ba ta gane komai bayan ta riga ta isa gidan kafin isan Limba. Gabaki ɗaya ta fice a hayyacinta, saboda maganar Ammar da take yawo a cikin kanta, wanda sai yanzu ne take ƙoƙarin tuna kamannin dono ɗin Janna, wadda take son haɗawa da kamannin Aziz ɗin, tana ji kanta na neman kuncewa. Ƙafafuwanta har rawa suke yi ta iso falon. Lokacin su Aziz ɗin sun riga da sun bar falon. Dadi Mahmud ya ɗaga hannu zai buɗe baki ya ambaci Aziz ɗin cikin tsananin azaba. Anni ba ta tsaya lura da yanayinsa ba, kawai ta ɗauka Aziz ɗin ne zai kira don masa magana. Don haka ta fidda allura da ta taho da ita ta soka masa a wuya tana juya masa ruwan a ciki. Daidai lokacin Salim da Momi na shigowa falon. Shi kuma Aziz da sallama mai nutsuwa ya ƙarasa cikin falon Janna, wadda take zaune shiru, idanuwanta sun yi jajir, ta ƙara faɗawa sosai a kwana da wunin nan. Ɗago idanuwanta ta kalli ƙofa jin muryarsa da ƙamshinsa a lokaci ɗaya. Ajiye ƙafafuwanta ƙasa ta yi a hankali tana kallonsa a sanyaye, saboda rabonta da ganinsa ko jinsa tun shekaran jiya da ya bar nan ɗin. Takowa ya a hankali cikin nutsuwa, shi ma yana ƙoƙarin daidaita kansa daga halin da yake ciki na tafasar zuciya da tsananin ciwon zantukan da ya maimaita wa zuciyarsa na yanda suka raba sa da Ummita. Kallon da yake mata ne saka ta miƙewa a hankali tana jin zuciyarta na narkewa a kansa. Taku ɗaya ta kasa tsayawa tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Zaune ya taro ta jikinsa yana kallon tsakiyar idanuwanta, waɗanda suka kasa ɗaukar kallonsa. Ta limshe su tana sauke ajiyar zuciya jiki a mace. Shiru ya bai ce komai ba, fuskarta kawai yake kalla. Yana jin yadda zuciyarta ke bugawa a ƙirjinsa. Komai nata yana nuna yadda take tsananin son sa ne, wanda hakan yake masa illa mai girma a nasa ɓangaren. Saboda ya san soyayya za ta iya zama rauninsa kamar yadda take rauninta. Ihun Momi da ƙarfin gaske ne ya saka shi lumshe idanuwansa a hankali ya buɗe su a kanta. Ita ma kuma a lokacin ne ta buɗe nata idanuwan a hankali tana kallon ƙofa. Zame jikinta ta yi a hankali tana son zuwa falon, amma ba ta da ƙarfin hakan a jikinta ko kaɗan. Don haka ta kasa ɗagowa ta kalle sa. Lura da hakan ya saka hannunsa ya zagayo ƙugunta ta manna a jikinsa. A hankali ya ɗauke ta ga baki ɗayanta a jikinsa ya nufo ƙofar da ita izuwa babban sitting room ɗin na gidan da hayaniyar ke fitowa ta can. Sai shi ma a lokacin ya shigo falon kamar yanzu yake shigowa shi ma. Anni hannuwanta rawa suke yi tana kallon Dadi Mahmud ɗin da yake wani irin numfashi yana ƙoƙarin rasa ransa. Saboda allura da ta yi masa kwata-kwata ba a yi wa wanda yake cikin heart attack. Hakan na da matuƙar haɗarin gaske. Ganin su Momi da Salim a kanta ya saka ta fara rawar jiki tana ƙoƙarin daidaita kanta ta kalli Mami tana cewa, "Momi, ko da na zo na ga ya samu attack ne. Ina ƙoƙarin ba sa taimako ne, za mu iya gaggawar kai sa asibitin." Momi bata iya amsa ta ba. Da gudu ta yo kansa ita da Salim tana ganin yadda yake wani irin jan numfashin wahala, idanuwansa na rufewa. Shi ne ta fasa ihu mai ƙarfi tana kiran sunansa. A lokacin ne Aziz da Janna ɗin suka fito, idanuwan Dadi akan Aziz yana kallonsa. Wasu hawayen azaba da dana sani da sanya faɗa musu wane ne Aziz Limba suka gangaro masa. Idanuwansa suka rufe a hankali cike da azaba. Salim ne da Said suka ɗauke sa da gaggawa zuwa mota. Haka ma Janna rawa jikinta ya fara yi tana kallon su cikin tashin hankali da fargabar sabuwar masifar da ta tunkaro su. Fitowa suka dukkanin su harabar gidan. Ya ce wa Said ya je tare da Salim ya taimaka masa.
Shi kuma ya karɓi key ɗin motar sai ya saka Janna a cikin motar. Salim na fita a mota tasa motar ta bar mansion ɗin ya nufi gida shi ma da ita. Momi duk ta riga ta fita a hayyacinta saboda tsananin tashin hankali. Da ƙyar Anni ta iya saka ta a mota, ita ma a ruɗe hannunta na rawa suka bi bayan su Salim ɗin. Sai a lokacin take jin tsoron rashin tunanin da ta yi na bin saƙon da kyau ta ga daga inda ya fito. Ta jefa kanta cikin ƙaddara. Haka ma waye wannan da ya san sirrinsu bayan su da zai mata wannan test ɗin? Wanda take da tabbacin ya yi magana ne saboda ya riga da ya san sirrin da suke ɓoyewa. Tun a mota Salim cikin damuwa da tashin hankali ya sanarwa Mahir suna hanyar zuwa asibiti da Dadi Mahmud. Miƙewa Mahir ya cikin tsananin tashin hankali yana kallon Dadi da ya ji abin da aka faɗa. Dukkaninsu hankalinsu na tashi da sabon tsoro. Ko da suka iso asibitin da Dadi Mahmud, gabaki ɗaya su Dadi har ma da Mimi sun fito tare da tarin likitocin da za su karɓe sa da nurses a shirye. Saboda ba sa taimakon gaggawa saboda sanin shi ɗin yana da matsalar samun attack. Dad da Mahir idanuwansu sun yi jajir. Dad wani irin tsalle zuciyarsa ke yi, kansa na tsananta sarawa. Haka ma Mahir. Mimi kuwa duk ta rikice, damuwa na ƙarar mata. Motar na shigowa asibitin da gudun gaske Salim ya iso emergency da ita, da gudu aka rufe a kansa ana fiddosa. Har da Said wanda fuskarsa ke rufe da face mask saboda Abraham da Ken da ke gurin. Yanda aka ɗauko sa aka yi ciki da shi ne ya saka Zadins ɗin baki ɗayansu shiga matsananciyar damuwar da ta fi ta farko. Saboda ko da aka iso asibitin rai da ya riga ya yi halinsa, sai dai haƙuri. Momi ganin yadda aka shige da shi ita ma ta ji ƙafafuwanta sun sare ta durƙuse a gurin. Tana fasa wani irin kuka mai tsananin gaske. Ita ma Mimi kasa tsaiwa tete baya. Salim da hannuwansa ke rawa ne ya tare ta a jikinsa yana rungume ta sosai jikinsa. Tana fasa kukan da take cikinsa duk tsawon lokacin nan da rayuwar Ammar take neman lalacewa. DZ ma Mahir ne ya riƙe sa da sauri a lokacin da Dr. Abraham ya fito da sauri yana kallon su idanuwansa jajir. Saboda shi ma Dadi Mahmud family ɗinsa ne tun da ya daɗe da zama family ga Zadins. Cikin tsananin ciwon abin da zai faɗa kansa ƙasa ya buɗe baki da ƙyar ya ce musu, Sa MZ ya riga da ya tafi, sai haƙuri. Wani
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 80 96.